Madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kamar yadda na bayyana muku cewar a yau bakon namu na musamman ne, shugaban ƙungiyar nan na wato Muryar Talaka na ƙasa, kuma wato mai taimakawa gwamnan jihar Kebbi wato a ɓangaren wato rediyo da kuma talabijin, wato Zaidu Bala Ƙofa Sabuwa. Barka da shigowa.
Ya, barka dai.
To alhamdulillahi, Zaidu, barka da shigowa wannan lokaci. Bari mu kalli gwagwarmayarka ta Muryar Talaka zuwa yanzu da irin ababen da kuka cimma a jihar Kebbi da ma ƙasa baki ɗaya, kafin mu nausa kan wato abin da shafi siyasar jihar Kebbi.
To alhamdulillahi, haraka duk ta gwagwarmaya an ka ce haraka ce wadda za ka gamu da ƙalubale masu yawa sosai. Alhamdulillahi, wannan ƙungiya mun yi tunanin kafa ta tun lokacin da aka gama zaɓen shekara ta 2003. Sai mun kai amfani da mutane waɗanda ka sauraren gidajen rediyoyi lokacin nan, irin gidan rediyon America, BBC da Deutsche Welle, kahin gidan rediyon Faransa ya hito. To lokacin Allah ya kaddari duk wani mai sauraren gida kafafen waɗannan yaɗa labaru na cikin gida Najeriya, sai mun ka haɗu mun ka yi ta tunanin yadda za mu yi mu kafa wannan ƙungiya. Har Allah ya kaddari wanga ya kawo wanga suna, wanga ya kawo wanga suna, har daga cikin mu wani ya kawo Murya, ya ce a sa ƙungiyar talakawa, wani ce a sa a dai sa Murya, Muryar Talaka. Haka na dai an kai ta yi haɗe tashi. Allah ya kaddari tun ban mu san juna ba har mun ka san juna, mun ka haɗu. Kuma lokacin da layin MTN sun ka ba da dama na da aka free call, ƙarfe 12:30, duk inda ɗan ƙungiya yake lokacin nan za mu haɗu mu yi ta meeting, mu tattauna game da harkar ƙasa. Allah ya kaddari mun ka haɗu garin Malumfashi, mun ka yi tunani, mun ka kafa wannan ƙungiya wadda mun ka yi taron mu na farko a garin Kano. To haka na haɗe a tashi, kuma na koma samun wata dama ga lokacin. Allah ya kaddari shekara ta 2008 na ta aikin bautar ƙasa Cross River, Kalaba. To ni unhwani da wannan dama da ni samu hutu da Kalaba, na taso daga Kalaba kan da in kawo birnin Kebbi kwana na 43 sama hanya.
Me ya faru?
Ban wannan gari, ban wannan gari, duk wanda nika jin suna ne sai na ce wuri Ne mun yi zumunci, ya san da ta ƙungiya da manufofin ƙungiya da abubuwan da za a yi.
Sai ka tsaya.
Har Allah ya kaddari mun ka cimma manuhohinmu. Dama manuhohinmu sada zumunci na ciki. Sannan banda sada zumunci, mun yi ƙoƙarin yadda za mu yi mu haɗa kanmu mu matasa, ya zama da cewa muna tahiya da abu guda. Kuma abin mamaki, wannan ƙungiya tamu tun ran da mun kafa ta ga constitution ɗinmu ba a hana mu kowa yin siyasa te ba. Ƙungiya ta baka dama kowa ya ta yi ta jam'iyya. Daga cikin mu sai an ka samu NPDP, an ka samu NAPP lokacin nan ta koma NNPP, an ka samu na NNPP, an ka samu kowace jam'iyya, har lokacin da su CPC, AC sun ka hito, sauransu APC, an ka to an ka samu kowace jam'iyya akwai.
Suka fito.
Kuma shekara duk za mu samu jiha guda, mu samu masana su koya muna abubuwa, su faɗakar da mu abubuwa na ƙasa da dokokin ƙasa da sauran wasu abubuwa, saboda bai yiwuwa kana abu kara zube ba a san baka san yadda haka ba. To shi yasa kuma Allah ya kaddari lokacin banda tarukan da muka yi, kuma duk lalura ta samu dan ƙungiya, ko ina na za a je a taya shi murna, a yi mi in na bakin ciki na a taya shi bakin ciki. Yanzu haka maganin ga da kai min da saman hanya ne hito, Kefi ne hito. Shekaran jiya shugaban Murya Talaka na Nasarawa ya aurar da ɗiya ce. Kaga na taso da birnin Kebbi na to an ɗaura auren da ni na to waɗanga abubuwa haka na muka ta yin su.
Masha Allah.
Allah ya kaddare yanzu in lalura ta taso ma in kana ƙungiya, wallahi kan da ka ga yan uwanka sai ka fara ganin yan ƙungiyar Murya Talaka ce.
Masha Allah.
Da haka wannan abu kuma namun ce in gama akwai aikin gayya. Sannan mun yi ƙoƙari mutanenmu sun shiga aikin jarida. Yanzu kusan kowace kafa da kyakka iske inda babu membobinmu na ƙungiyar Muryar Talaka. To alhamdulillahi, abu na kasan kowa ya da hika na hitsari. To abin da ya burge ni cikin wannan tahiya, ita ƙungiya ba ta hana ma kowa yin siyasa te ba. Nan mun ka ci gaba, Allah ya kaddare cikin mu wasu sun samu kujeri ma na siyasa, wasu sun zama sanatoci, wasu sun zama 'yan majalisar tarayya.
Mun samu mataimakin gwamna, mun samu ministoci, mun samu masu ba gwamna shawara, mun samu kwamishinoni, mun yi duk dai ga abubuwa nan da dama waɗanda 'yan ƙungiya wasu sun zama kansiloli, wasu sun zama shugabannin ƙaramar hukuma, wasu sun zama 'yan adawa. Babu abin da babu cikin ƙungiyar Muryar Talaka, ta kwasa komi. Duk abin da za ka yi ta baka dama ka te kai abinka, amma ba mu son ka yi abin da zai saba ma dokar ƙasa.
Na to, alhamdulillahi, zuwa yanzu idan na fahimce ka, kwalliya ta biya kuɗin sabulu akan wato ginshiƙan da aka ɗaura ita, wato manufar ita wannan ƙungiya ta ku ta Muryar Talaka.
A sosai, saboda inda kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kaga da yawa cikin zaka iske mutanenmu na karkara na wani kila ko babban birnin su bai taba zuwa ba, amma kaga kusan duk arewacin Najeriya sanadiyar ƙungiya sai ka iske ko ina ya ka san maganar dan kwarota ya ce yawo yana ƙara tunani, yana ƙara ilimi, yana ƙara fahimta da dai sauran duk abubuwa.
Kwarai da Kwarai da gaske.
Kaga waɗanga abubuwa mutane na ganin su kamar muna shiririta, ba mu gane komi. Duk daidai ga sunan dai abubuwa irin ƙalubalen da muka ta fuskanta, saboda daga cikinmu wasu tsakani da Allah sun sha zuwa matsalolin da suka samu, irin zuwa wurin 'yan sanda, wasu a ruhe su, wasu a kai su kotu, wasu ta gidan yari, wasu su sha kashi. Duk babu abin da ban mu game da shi ba. Duk mun ga cikin gwagwarmayar, don mun haɗu da irin waɗannan abubuwa, kuma bai sa mun kai ƙasa a gwiwa ba. Kuma kaga ana nan ana ta ci gaba sosai. Alhamdulillahi, ƙungiyar yanzu ta tsayu da ƙawahunta yadda kowace jiha akwai rassanta kuma akwai shugabanninta. Wata jiha ma za ka iske tun daga mataki na mazaɓa har zuwa jiha babu inda babu, kuma akwai shugabanni na ƙasa baki ɗaya.
To masha Allahu, wannan gwagwarmaya ma iya cewa wato an jima ana kan gwagwarmayan nan. Ina kuwa za mu iya cewa gwagwarmayan ka ta haɗu da kuma ɓangaren siyasa, musamman jihar Kebbi, yanda yawanci an jima ana damawa da kai a siyasar jihar Kebbi har izuwa yanzu da kake mataimaki mai taimakawa gwamna wato na musamman akan ɓangaren rediyo da kuma wato talabijin.
To alhamdulillah, ni duk wanda ya san gidan da na hito ya san da cewa in ya ganin cikin lamarin siyasa ya san gadon ta ne. Saboda ma'aihina na cikin waɗanda sun kai siyasa ta ƙasa ga tun jamhuriya ta farko, tunda yankin mu ma shi a campaign coordinator gaba ɗaya na Chief Obafemi Awolowo, tunda mahaifina ya ja Obafemi Awolowo har Birnin Kebbi ya je wajen yaƙin neman zaɓe. Kuma lokacin nan kaga Birnin Kebbi ma ba jiha ta ba, local government.
Ba jiha ba Ce.
To kaga wannan kaga ba ƙaramin abin alfahari na garan ba. Ko da na tashi na iske abin da mahaifina ka yi siyasa ita shi kai, kuma ni gade ta, ya zamanto ina shawar siyasa tun ina primary school. Wata rana ma in za a cika membership, ina dan primary yake cewa in rubuta mai sunan wane da wane da wane cike membership din. To kaga waɗannan abubuwa duk sun ƙara burge ni. Ya zamanto kuma mahaifiyata na sauraron rediyo, sai ni kuma ni koma in ta kunna rediyo, wata rana wajen sauraron rediyo har makara na kai zuwa makaranta. To ni unhwani da waɗannan dama har Allah ya kaddari na kai matsayi ina iya yanka katin jam'iyya, ni mallaki jam'iyyar da ni shiga jam'iyyar da nika so. Kuma lokacin nan irin damar da kafafen yada labaru sun ka ba mu na bayyana ra'ayukanmu na siyasa a lokacin, saboda ita ƙungiyar mahi yawanci duk muna masu bayyana ra'ayukanmu na siyasa, sai mun ka haɗu mun ka kafa, kuma mun ka yi tunanin cewa ai ba ra'ayinmu guda ba. Yau in zai da ya faɗi magana, kila Bello Biji Gidan Madi daga Sokoto ya karyata, ya yi attacking ɗina, ya ga ba ra'ayin mu guda ba, ko Bishir Dauda daga Katsina ya faɗi nashi, ko Shafale daga Nasarawa ya faɗi nashi, ko Alhaji Murtala Mai Gida Kwantagora daga Neja ya faɗi nashi. Ga abubuwa ana yi amma ra'ayinmu ba guda ba, amma sai mun ka ga tunaninmu guda, shi yasa mun ka haɗu mun ka ci gaba da waɗannan abubuwa har Allah ya kaddare yanzu duk inda ɗan ƙungiyar Murya Talaka yake a Najeriya, duk jihar da ya je ba zai yi bakunci ba.
Baya ga zaɓen 2023 da aka yi na gwamnoni, ya bar baya da kura, ya haifar da cece kuce da yawan gaske, wanda wannan karon an ta zuwa kotu ba dama, kowa ya wanke kafansa zuwa kotu, wanda dama kundin tsarin mulkin kasa ta baka dama lokacin da kake ganin cewar an bayyana wani wanda kana ganin ba kai aka yi nasara ba, in kana ganin cewar kama an yi maka ba daidai ba, an baka dama ka je kotu domin kalubalantar nasarar shi wannan. A jihar Kebbi ma an samu irin wannan matsala din na zuwa kotu. Shin za ka yi mana bayani menene ma musabbab na zuwa na kai karan shi mai girma gwamna na kalubalantar nasararsa ya zuwa kotu, da kuma gashi har ma ya yi nasara a karo biyu?
To alhamdulillah, zaɓen jihar Kebbi Kusa in ce ya babbanta da zaɓen kowace jiha.
Me yasa?
Mafi yawanci. Na ɗaya dai ka san kowace jiha tana da sanatoci guda uku.
Kwarai da gaske.
Zaɓe na farko jam'iyyar PDP ta canye sanatoci guda uku. Jam'iyyar APC ba ta da sanata ko guda. Sannan cikin rep ɗin da aka gare mu guda takwas, jam'iyyar PDP ta ci guda huɗu, jam'iyyar APC ta ci guda huɗu. Kuma lokacin nan duk wanda bai san harkar siyasa ba ya ɗauki cewa jam'iyyar PDP za ta kafa gwamnati. Amma mu masana siyasar jihar Kebbi mun tabbatar da cewa ɗan takarar da mu kawo, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Tun kafin a yi zaɓe mun sha faɗa wa mutane cewa 'yan PDP da kansu Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu za su zaɓi. Kuma haka tabbata jama'ar jihar Kebbi sun hagani. Muna da local government 21 a jihar Kebbi. Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu sai da ya ci zaɓe local government 18. Muna da 'yan majalisa 24 a jihar Kebbi. Jam'iyyar APC sai da ta ci 'yan majalisar jiha 21 a jihar Kebbi. Jam'iyyar APC sai da ta ci 'yan majalisa 21 a jihar Kebbi. Jam'iyyar PDP ta ci guda uku. To abin mamaki za a ganin da cewa shi ɗan takararmu Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, abin da al'ummar jihar Kebbi na sun ka jima suna biɗa, Allah ya kawo su, ya kawo musu. In muka koma ga tarihin siyasar jihar Kebbi tun farko, Abubakar Musa Garkuwan Yawuri da ya fara yi muna gwamna tun lokacin NRC, kaga daraktan kwastan na gaba ɗaya, shi a shugaban kwastan, hukumar kwastan na ƙasa gaba ɗaya, kaga ba jiha ya yi aiki ba. Sannan gwamnan mu na biyu, Sanata Adamu Aliero, ma'aikacin kwastan na, kaga ba cikin jiha ya yi aiki ba. In ka koma gwamnan mu na uku na farar hula, Alhaji Sa'idu Usman na samu ɗakin gari, shi ma ma'aikacin hukumar kwastan na, kaga ba ƙasa yawa aiki ba. In ka koma shi ma gwamnan mu da ya sauka, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, kaga malamin jami'a na wanda ya aiki abin ga World Bank. To kaga da cewa duk ba mutane na waɗanda sun ka tahe cikin garin Birnin Kebbi ba da ayyukansu ko cikin jihar Kebbi, sun yi ayyuka na wajen jihar Kebbi. Abin mamaki da Nasir Idris Kauran Gwandu malami na na primary school. Primary school ɗaya ya yi aiki, sai harka ta gwagwarmaya ta ƙungiyoyi na ƙwadugo. Daga nan ya riƙe ƙungiya ta ƙwadugo tun daga abin ga NUT, ya zama local government chairman, ya zama state chairman na NUT, ya zama state chairman na NLC, ya taho ya samu kujeri wakilci cikin NLC da NUT, har ya zama national president na NUT. To abin mamaki, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu don rayuwa ta in ba ƙasar da ya bari ba, bai taɓa sati 2 ba bai cikin garin Birnin Kebbi. Kuma ya yi mu'amala mai kyau da mutane sosai. Tana cikin abin da ya sa mutane sun haga da cewa ya kamata su hito kwansu da kwarkwata su su zaɓi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Allah ya bahi sa'a ya kada ɗan takarar PDP, Janar Aminu Bande. To wannan nasara da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya samu, duk mai hankali da tunani da basira yadda an kai zaɓen nan bai kamata ya kotu ba. Har da cewa an kai zaɓe na farko bai kambala ba, an ka ce aje inconclusive. Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu kuma ya koma dawowa ya maka jam'iyyar PDP kai. To abin mamaki, kwatsan sai mun ka ji an ce sun yi ƙara zuwa kotu sauraron ƙararrakin zaɓe. Kamar da farko ka ce biɗa hakke gaskiya na neman hakke gaskiya na ya kamata su tai, amma da hujja. Kebbi dai baka cewa ayi magudin zaɓe. Sun kawo hujjojinsu duk kotu ta sakawa ta shure. Sun ka ce shi karanka ne ma'aikaci na firamare ƙarƙashin LGEA Kalgo, wata local government ɗin da a gare mu Kalgo, bai aji aiki ba. Wannan duk soke burutsu na sun ka kasa kawo ma kotu hujja ko guda. Su aka koma ga mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Sanata Umar Abubakar Tafidan Kabi, sun ka ce wai bai gama secondary school ba. Wasu su ma cewa suka bai karatun secondary school ba. Lokacin su ana karatu aji 1 zuwa aji 5. Makarantar da ya Sultan Abubakar College da ke Sokoto, ya yi aji 1, ya yi aji 2, ya yi aji 3, ya yi aji 4, ya yi aji 5. Lokacin su aji 5 akai. Sannan shi a house captain na Ramat, akwai wani house a cikin makarantar wanda aka ce Ramat House, shi a house captain na makarantar. Allah ya kaddari kuma ya rubuta jarabawa wannan ta ƙarshe zango da aka yi ana aji wadda aka ce mock. Kaga na ɗaya yayi attendance, Ya halarci makaranta, ya rubuta har jarabawa, ita ma ya ci mock ɗin. Lokacin an ka samu hatsaniya cikin makaranta, an ka ce duk prefect, hakimai da an makarantar ba su rubuta jarabawa wannan shekara. Shi kuma deputy gwamna ɗinmu, Allah ya kaddari mutum na mai basira. Ana faɗa haka nan sai ya ce rubuta private GCE. Yana cin private GCE ta ya hito da sakamako mai kyau. Daga nan bai tsaya ko ina ba, makaranta ya halarci makaranta, makaranta ta ba shi testimonial. Tun da ya halarci makaranta, to wai su dangi makaranta za ta ba shi testimonial. Tafi da ya tashi ya tafi ya yi karatu ne Kadi Poly, ya gama, ya yi intro Kadi Poly, ya yi diploma Kadi Poly, ya yi HND Kadi Poly, ya ta yi bautar ƙasa Kadi Poly, ya ta University Ibadan ya yi masters ne, ya ta yi aiki hukumar tashar jiragen ruwa, NPA aka cewa, Port Authority, ya zama har darakta ko procurement na, ya dai zama darakta cikin daraktocin ma'aikatar. Ya to ya yi takarar sanata, ya ci sanata. Duk an ka kalu, duk ba su ga kalubalen sai yanzu wasu gurbi waɗanda ba su son ci gaban jihar Kebbi na cewa a kai ƙara ta bai makaranta ba. To abin mamaki, Sokoto State Government da an ka rubuta mata takarda, tun da makaranta an yi ta lokacin na ana Sokoto. Darakta Igizat na ma'aikatar ilimi ya taho, darakta basic education na ma'aikatar ilimi ya taho, principal ya taho, sun ka baje kayayyakin Sanata Umar Abubakar Tafidan Kabi cikin kotu. Sun ka shaida ma kotu gaban alkalai, sun ka ce dan wannan makaranta da ya yi attending din wannan makaranta, har exam number ɗite sai da an ka waɗi. Abin da dai har exam number an ba su lokacin nan. Abin da dai an nan bai sa grade 2 ba, dan bai yi grade 2 ba. To principal ɗin da suka waɗi sun kawo shaida, ita ma kotu ta ba ta testimonial ɗin ta Sanata Umar Abubakar Tafi da an ka ce ya diba shi gani, ya diba ya gani, an ka ce ta wannan makaranta ce, ya ce eh, ta wannan makaranta ce, amma Tafi da bai yi grade 2 ba. To shi Tafi da bai yi grade 2 ba, dan GCE yayi, bai da takardar bugi ko guda. An ka to a waɗe a tashi, kotu ta sa ƙafa ta yi watsi da duk hujjojinsu, ba su da hujja ko guda. Ba su daddara ba, sun kai kotun ɗaukaka ƙara na Abuja, ita ma ta koma cewa abin can da waccan kotu sauraron ƙararrakin zaɓe ta Birnin Kebbi ta yi.
Ita ma ta bi sawu.
Ta ƙara jaddadawa har ta ma ƙara ƙarawa. Kaga nan na tahiyar take yanzu, ba mu ko su ba mu mason su yi birki su tashi su ce abin ga Duk inda sun ka tai, muna da tabbacin cewa da Nasiru Idris Kauran Gwandu da Sanata Umar Abubakar Tafidan Kabi, insha Allah, insha Allah sai sun yi shekaru 8 suna mulkin jihar Kebbi.
Kotun koli.
Saboda babban abin da zan faɗa ma, mina na al'umma ka so koyo shi, ba a samu shugaba ba wanda zai yi aiki talakawa su samu sa'ida. Kana so in lissafa ma ayyukan da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya cikin kwana 100?
Eh, kafin ka fara lissafo waɗannan ayyuka, bai Zaidu Bala Kofa, bari mu kalli wasu ababe da yawa, musamman ma cewar a yawanci akan samu gwamnonin da misali idan aka zo wasu gwamnoni sukan gaji ayyuka daga tsohuwar gwamnati, sai ga sun yi watsi da waɗannan ayyuka din, sun kirkiro na sabuwa, bayan kuma ga ita tsohuwar gwamnati ta fara aikin nan, lokaci ya cimma bata iya ƙarar ba, kuma gashi an ɗauki kuɗin jiha an riga an biya kwangila, wataƙila ma an ma biya kuɗin gaba ɗaya, wataƙila an biya rabi, wataƙila kawai sanya ido za a yi kwangilan, dan kwangila ya gama aikin nan sai ba a yi ba. Shin irin wannan idan ka haka za ka yi haɗa da sauran ayyukan da shi mai girma gwamna ɗin ya jihar Kebbi?
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan tambaya da kai min na ji daɗin ta ƙwarai da gaske. Dan da Nasiru Idris Kauran Gwandu na bi shi yaƙin neman zaɓe local government 21 da ke faɗin jihar Kebbi. Duk inda ya tai, duk inda ya tai yana faɗin zai kare mutuncin 'yan jihar Kebbi da dukiyar 'yan jihar Kebbi saboda ci gaban al'ummar jihar Kebbi. To alhamdulillah, ko da ya gadi mulki, mai girma gwamnan da ya sauka, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ya ɗauko aiki titi, tagwayen titi tun daga Ambursa har zuwa Zauro, zuwa Rawo, abin da zuwa NNPC nan Gwadon Gaji. Da Nasir Idris Kauran Gwandu da ya toshi ko ya ba da aiki tun daga nan har zuwa cikin garin Birnin Kebbi, tun daga Gwadon Gaji, rawun ɗaya 'yan majalisa, rawun ɗaya Rima, rawun ɗaya Gese, an ka bi rawun ɗaya Andros, a hita can rawun ɗaya tsohuwar tasha, ka hita sai gidan Mansula ba saura har zuwa Kalgo. Da Nasir Idris Kauran Gwandu ya ba da waɗannan ayyuka, ya ci gaba da aikin da ya gada na Sanata Abubakar Atiku Bagudu.
Kuma ya ɗaura sama, ya haskaka titin nan da wutar lantarki. In ka taso tun daga Ambursa ko da na baro gari, hasken wutar lantarki na sola, babu gulot ɗin da bai haskawa. Tun daga can sai rawun ɗigis da kabi da dare. Alhamdulillah, aiki na
Ka ce alluran kai ta faɗi kana iya ganin ta.
Insha Allah. Sannan na biyu, mai girma gwamnan jihar Kebbi, tsohon gwamnan jihar Kebbi Sa'idu Usman na samu ɗakin gari. Akwai ayyuka ne waɗanda shi ma bai isuwa ba. Babbar sakatariya ta jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu ya to ya yi iyaka ƙoƙari ne, shi ma bai ishe ta ba. Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ware zunzurutun kuɗi, ya ce a te a kammala aikin sakatariyar ɗin nan gaba ɗaya. Kaga ya gade ta ga Sa'idu, ya gade ta ga Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Yanzu ana na ana aikin ta babu dare babu rana. Shi yasa na haga ma da cewa samun Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ga al'ummar jihar Kebbi babban ni'ima ta ga al'ummar jihar Kebbi. Sannan a bugu da ƙari, abin da nika so in ƙara faɗa ma, kamar da ni ce ma ayyuka ne, ka ji na faɗa ma waɗanga. Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ko da ya shigo mulki da mana na farawa, babban abin da ya tun tarihin jihar Kebbi ba a taɓa yi ne ba, taki ya sayi na naira biliyan 2, ya ce a raba manoma kyauta. Lokacin da muna ganin wasu jiha su ce 25,000, 20,000, 30,000, shi bai ko ce a bada bashi ba ko wani abu. Jihar Kebbi jiha ta manoma, ya ce a ba manoma takin nan kyauta, kuma wajen rabuwan takin a sa ido, kuma duk wanda ya almundahana Allah ya isa mu al'ummar jihar Kebbi. Kaga nan dan jihar Kebbi an ba shi taki kyauta, kaga faɗuwa ta daidai da zama. Alhamdulillah. Sannan ya ƙara wasu abubuwa, irin ayyuka da ya ba su, sai an ka an ba da kwangila gyara tituna cikin garin Yawuri. Sannan an ka ɗauko ga ƙaramar hukumar mulki ta Ngaski, ita ma an ce a yi tituna ciki. Kaɗan kaɗan haka aka so a bi duk wata local government da bata da township road, da ta Nasiru Idris Kauran Gwandu sai ya faranta mata rai. Sannan muna da manya-manyan kwalojoji na gaba ga secondary school, waɗanda a irin su Usman Dan Fodio University, Polytechnic Birnin Kebbi da sauransu, duk inda ɗaliban jihar Kebbi suke, su kuma ya ci gaba da biya musu kuɗin makaranta, wato scholarship. Sannan daga farawa ta ya iske fayil fayil da yawa na marasa lahiya waɗanda ayyukan da za a yi musu ba a yi Najeriya sai an hita waje. Ya keɓe zunzurutun kuɗi waɗanda ba ma sai ka san mutum ba ko kayi wani abu irin waɗannan da aka yi na galihu, duk fayil ɗin da an ka tula mai aka kawo mai na marasa lahiya, sai da ya samu su hannu, wasu su har sun te sun yi jiya, sun dawo sun samu lahiya.
Masha Allah.
To shi yasa na haga ma da cewa Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya taɓa gehen noma, ya taɓa harkar ilimi, musamman ma yanzu mega school school ɗin da za a yi a jihar Kebbi, don su ma al'umma ɗiyan talakawa su samu nagartaccen ilimi. Saboda na gaya ma malamin primary school, shi yasa haka gahi yana ba ilimi mahimmanci sosai. Kuma ga abubuwan na tahiya daidai. Insha Allah nan da wata 2 zuwa wata 3 ina so in ba gayyata ka te birnin Kebbi ka gani abinda ni Zaidu Bala Kofa Sabuwa na faɗa ma, gaskiya na faɗa ma ko ƙarya na faɗa ma. Ka tabbatar da cewa duk ɗan jihar Kebbi ya shigo garin birnin Kebbi yanzu, iskar da mai busa, wallahi sai ya yi farin ciki, saboda babban birnin mu inda an kai to ba mu da ayyuka, manya manyan ayyuka cikin garin birnin Kebbi. Amma da Nasiru Idris Kauran Gwandu ta haga da ya kekkece birnin Kebbi ya yaya gata, ana na ana ci gaba da ayyuka ana.
To wannan haka yake. A baya kaɗan kayi batun maganan wato harka abin shafi noma, wanda kuma da irin takin da shi mai girma gwamna ya kawo domin wato aka raba mutane kyauta. Jihar Kebbi jiha ce wanda ta yi ƙaurin suna wajen noma, noman rani da sauran ababe da yawan gaske, da wajen abin shafi harka na noman kifi da dai makamantansu, kasancewar jihar Kebbi tana da wannan dam, musamman na wato garin Argungu, wanda ya shahara sosai. A gefe guda kuma, musamman masu manoma din suna fuskantar barazana na 'yan bindiga, abin shafi taɓarɓarewar tsaro. Me kuma gwamna yake a wannan waje domin cewar al'ummar Kebbi su amfana da abin da suke da shi na su je su fita su yi noma hankalinsu a kwance?
To alhamdulillahi, ko jiya da zan baro garin ga, shekaran jiya da na baro abin jiya ma na gani sai da ya te wata karamar hukuma ta Koko, irin rikicin manoma da makiyaya yadda. Sannan wurin gada mun kai samun matsalar 'yan bindiga duka ƙasar Zuruta, local government guda huɗu, shekarar bana da Nasir Idris Kauran Gwandu ya to da su yi noma.
Masha Allah.
Ina ganin karamar hukumar mulkin Fakai, Gaba ɗaya ban ji wanda an ka ce gashi an taɓa ba game da harkar noma. Ka ƙaramar hukumar mulki ta Zuru, su ma sun yi noma daidai gwargwado. Sakaba sun yi noma daidai gwargwado. Danko Wasagu, su da sun kai boda da Neja da su da Sakaba da Zamfara, su ma sun yi noma daidai gwargwado. An kwashe jami'an tsaro an sa wurin yadda baka yi tsammani ba. Kwanaki ina da na ga ma shugabannin su gaba ɗaya sun yi tawaga sun to su yi godiya, inda mai girma gwamna ya nuna musu cewa ai wanga abu shi a daidai shi godiya, ba shi za a wa godiya ba, saboda abuna babu abin da za ka wa talakan Najeriya yau illa ka bashi tsaro. In ka ba talakan Najeriya tsaro yana zuwa gona ya noma, to abin ai sai ya baka mamaki. Baka mamaki yanzu shekara duk an ka ce za a biya kujerun Makka zuwa aikin haji akan noman da 'yan jihar Kebbi ka yi. Di ba gani, ai ba babbar jiha muke ba, amma kujerun zuwa Makka muna gogayya da irin Kaduna da Kano. Ka ji ba gani ba. In ma kujerun ma waɗanda aka ba mu ba su ko isa, amma sai an yi karo an ce ma an biɗo. Duka shekara duk an ka to aikin haji zaka iske Najeriya jihar Kebbi in ba ta yi ta ɗaya ba, ta biyu, tana ta uku. Kuma mahiyancin masu biyan kuɗin ga duk manoma na. Sannan kamar da kai magana dam Argungu, ba dan na gare su ba, wurin kamun kihi.
Wurin
abin ga abin ga gulbina na matan hwada, inda aka Argungu International Fishing Festival. Amma tun daga nan noman rani akai. Kaga tun daga Argungu, Augi za ka faɗo ruwa iyaka da Sokoto, ka kawo abin ga Argungu, ka shigo hadamar Birnin Kebbi, ka shiga hadamar Kalgo, ka shiga hadamar Bunza, ka shiga hadamar Ɗakin Gari, ka shiga hadamar Bagudo, ka shiga hadamar Koko Besse, sannan da wasu gehuka na hadamar je kai duka ma kusan in ce ma jihar Kebbi local government ɗin da ba aikin noman rani yan kalilan na, yan kalilan na, su ma sun fara hituwa da wasu dabaru. Don haka duk abin da za ka wa al'ummar jihar Kebbi, in dai ka samo musu takin zamani da iri isasshe da kuma kamfanuka da za su sai da abincin su, alhamdulillah. To al'ummar jihar Kebbi, ga manoman jihar Kebbi sun ga unhwanin noman da suka yi tsakani da Allah, tunda an kai waje har cikin gona aka biyar manoma ana sayan abinci. To kaga wannan ba ƙaramin ci gaba na ba, illa abu guda muka ƙara kira ko shi a ƙara faɗaɗa abin, saboda abin ya ƙara buɗewa ya zama ta jihar Kebbi ko Najeriya tana iya ba.
Kafin mu je ga hutu rabin lokaci, bari mu kalli rikice-rikicen wasu jihohi, musamman jihohin da suke makwataka da jihar ka. Kasancewar ka shugaban ƙungiyar talakawa na ƙasa gabaki ɗaya, mu kalli wasu rikice-rikice da ake ta yi a wasu jihohi, wani gudunmawa ƙungiyar ku take bayarwa?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka ce gudunmuwa, duk gudunmuwar da ƙungiyar mu ka basuwa ba ta wuce mu hito mu yi zaɓe ba, mu ba da shawarwari masu mulki in sun ka hito mu te mu iske su mu ba su shawarwari. Allah ya kaddari Sa'idu Ɗakin Gari da shina mulki mu yi wannan. Adamu Aliero da mun kawala da shi sanda ya mulki, lokacin ba mu iya kai gare mu shiga kafafen yada labaru mu haɗi. Sa'idu Tenwa ce ta farko, ba mu iya kai gare sai dai mu shiga kafafen yada labaru mu haɗi. Allah ya kaddari 215 da Atiku Bagudu ya zama gwamna, sai da nisa duk inda ɗan ƙungiya yake mun ka jawo shi, mun ka te mun ka iske mai girma gwamna Sanata Abubakar Atiku Bagudu ga lokacin nan, mun ka faɗa mai duk matsalolin jihar Kebbi gaba ɗai, abubuwan da mun ka sani, kuma an ka faɗa mai su tsakani da Allah. Ya sa biro da takarda, waɗanda shi ka iya yi ya yi, waɗanda bai iyawa shi ma wanga na yanzu insha Allah mai girma gwamnan jihar Kebbi da Nasiru Idris Kauran Gwandu sai mun iske shi mun faɗa mai kamar yadda mun ka faɗa mu wancan. Kaga daga cikin nasarorin da mun ka samu lokacin nan, kaga mun faɗa mai ƙarancin malamai. Wurin nan kaga yayi ƙoƙari ya ɗauki malaman makaranta da yawa.
Tabbas na
Mun ka faɗa mai kafafen yada labarunmu na gidan rediyo da gidan talabijin gaskiya ba su da ƙarfi, sannan abubuwan su su taɓarɓare. Ya ba da kwangila, yan kwangilar dai sun kai aikin su ya tafiya hawainiya. Sannan akwai gidan rediyo mai zaman ka ne lokacin da ana ce mai Ikuti FM. Ba su da wuta, mun ka yi tsaye an ka sa musu wuta don su yaɗa shirye-shiryen su, kuma an kai musu an ka sa musu ruwan sha saboda suna nesa ga gari. To kaga sannan irin matsalolin wurin kwasa shara, harkar manoma, harkar ilimi, ga lokacin nan babu abin da ba mu haɗa mai ba, saboda shi muna da damar da za mu kai kusa gare shi. Ma wanga da Nasiru Idris Kauran Gwandu, yanzu wurin ga da nake In na buga waya ta zai ɗauka. Duk abin da a matsala mutane sun ka kiran sun ka faɗa min, zan faɗa mai. Kaga zama na kusa gare, alhamdulillah. Abin da ya kamata in yi mai text, ban taɓa yi mai text ba ya yi minti 3 ko minti 5 bai dibai ba. Abin da annaba da shawara kuma na gani wurin gyara, sai in rubuta mai, in tura mai. Har Allah ya kaddari gashi yanzu kaga ya bani matsayi mai taimaka mai na musamman harka rediyo da talabijin. Kuma alhamdulillahi, daidai gwargwado, ko da yake ni ba dan jarida na ba, amma abokin yan jarida nake. Na yi hulɗa da kafafen yaɗa labaru daban-daban har na wajen Najeriya, kuma na yi ƙoƙari na ziyarce su. Kusan duk babba wani babban gidan rediyo da gidan TV da ana musamman ma arewacin Najeriya, babu wanda ban ba. In ka faɗo tun daga Adamawa, su Gotel, Progress FM Gombe, Sawaba, Hadeja, kai duk dai ga sunan, babu inda ban zagaya ba da na TV ɗinsu da nami.
Kwarai da gaske.
To wannan ƙwarewa da agaran daidai gwargwado, insha Allah cikin ya ƙwarewa ta da na samu na hulɗa da ku 'yan jarida, za mu yi ƙoƙari a ƙara wayar da kan al'ummar jihar Kebbi su san abin da a gwamnati, su san abin da a hakkin shugaba, su san abin da a hakkin mabiya. Saboda duk da haka na abin da kowa na da nashi hakkewa. Kai mai bi kana da naka hakke wanda ya kamata ka sauƙi, shugaba na da nashi. To shi ya samu ganin da cewa a haɗu insha Allah, kamar yadda mun ka samu wagga nasara a kotu, mun kama ka jam'iyyar PDP kaye ga zaɓe ta jihar Kebbi wadda Janar Aminu Bande ya takara. Sun hakoma ba su yadda ba, mu kashe su ga inconclusive. Sun hakoma kai mu tribunal birnin Kebbi, mu kashe su. Sun kawo mu a Court Abuja, mu kashe su. Ina ba magoya bayan mu na jam'iyyar APC na jihar Kebbi, musamman ma magoya bayan da Nasiru Idris Kauran Gwandu da Sanata Umar Abubakar Tafidan Kabi, ina ƙara ba su tabbaci da an te Supreme Court za mu ƙara maka su da ƙasa. Ina ganin har da tara ma sai an ƙara musu saboda ɓata mana lokaci da saukai.
To a daidai wannan lokaci za mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai ɗaura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da tattaunawa take kasancewa da shugaban Muryar Talaka na ƙasa Najeriya baki ɗaya, wanda kuma mataimaki ne taimakawa gwamnan wato jihar Kebbi wato shawari akan abu shafi harka na rediyo da kuma talabijin. Kana kuma wato dan gwagwarmaya ne kamar yadda kuka ji daga gare shi, wato Zaidu Bala Kofa Sabuwa. A yanzu za mu je mu dan numfasa, wanda shi zai ba mu dama mu shigo da Umar Muhammad Gombe, shugaban sashen Hausa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Yanzu kan sai mu ce a dakata. Barkan mu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun da tattaunawa namu take kasancewa tare da Zaidu Bala Kofa Sabuwa, inda yanzu kuwa wato za mu shiga zagaye na biyu, wanda tuni wato abokin aiki kuma shugaban sashen Hausa Umar Muhammad Gombe ya wato yake tare da mu a cikin ɗakin shirye-shirye a cikin shirin namu. Malam Umar, barka da shigowa.
To barka dai, Abdul Fatah.
To alhamdulillah, Zaidu, barka da shigowa.
Ya barka dai.
To alhamdulillah, muna tattaunawa akan abin shafi siyasar jihar Kebbi da kuma irin ci gaba da shi wannan gwamna ya kawo da irin wasu ababe da yawan gaske. Kafin mu kai ga siyasar Bola Ahmed Tinubu, na san cewar ka ziyarci jihar Kebbi a lokuta da dama, kuma na kana bibiyar siyasar jihar ta Kebbi. Me za ka iya daurawa dangane da abin da shi siyasar ɓangaranci suke da shi a jihar Kebbi?
Yau to Gaskiya ne Zaidu, ka san ka taba zagayawa da ni a wata ziyara da na kai jihar Kebbi, inda ka nuna min aikace-aikacen gwamnoni ma tun daga Adamu Aliero har zuwa kan shi Sanata Bagudu. Kwarai da gaske. Mu kalli siyasar bangarancin nan da Abdul Fatah ya ɗauko. Ana zargin cewa ko a jihar Kebbi, kamar a wato Kebbi Gwandu kenan ta tsakiya, ta mamaye kusan duk wani gwamna daga nan gurin yake zuwa. Sanata Adamu Aliero dan Gwandu ne, Sanata Ɗakin Gari dan Sa'idu Ɗakin Gari ya tsohon gwamna, to shi ma dan Gwandu ne. Sa'annan Atiku Bagudu, yanzu shi wannan gwamnan shi ma dan Gwandu ne. Me yasa siyasar Kebbi take ɗaukan sauran gefen ba su da haƙƙi ko ba su damu ba ne?
To alhamdulillah, dama ka san ita siyasar jihar Kebbi tun sanda an kashe hidata an tsara ta bisa ga ka'ida yadda ya kamata. Tun lokacin zaɓe na farko, lokacin da an kawo da demokuraɗiyya kafa jihar Kebbi, lokacin RC da SDP, Alhaji Abubakar Garba Koko ya yi takara da Abubakar Musa Garkuwar Yawuri. Kuma Abubakar Garba Koko marigayi shi a sarkin yaƙin Gwandu gaba ɗai. Yan Gwandu sun ka tattaru sun haka da Abubakar Musa Garkuwar Yawuri, sun haka da Abubakar Koko.
sun ka zaɓi Abubakar Musa Garkuwar Yawuri. Kaga na farko wanda ya fara mulkin jihar Kebbi ɗan Yawuri Emirate na, ɗan masarautar Yawuri Emirate na. Kuma tsakani da Allah, da ya toyo mulki, ya yi mulki na adalci, daidai da kwara akan guda ta fili bai ɗauka maka ne ba ce ya ba kai ne. Abubuwa yana cikin waɗanda sun ka fara yi mana abubuwa na ci gaba a jihar Kebbi. Ya yi nashi, kuma duk ɗan jihar Kebbi na mutunta Abubakar Musa Garkuwar Yawuri. Amma ka sani 'yan jihar Kebbi, sarkin yaƙin Gwandu, musamman ma 'yan masarautar Gwandu, sun haka kasuwa gaba ɗaya sun ka zagi na wata masarauta. Kaga wannan kabilanci babu shi. Dama abin da nika so mutane su gane, mukamai jihar Kebbi ba ana raba su akan emirate emirate na ba. Senatorial zone, muna da Kebbi North, muna da Kebbi Central, muna da Kebbi South. Kaga Abubakar Musa Garkuwar Yawuri ya fito daga Kebbi South. Kaga na ɗaya yayi. Sa'idu Ɗakin Gari, in ka koma ga senatorial zone, ya to daga Kebbi North. Atiku Bagudu, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ya to daga Kebbi Central. Mai girma gwamnan jihar Kebbi na yanzu, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya zo daga Kebbi Central. Kaga in ka diba political zone ɗin guda uku, babu wani ɓangare da bai mulkin jihar Kebbi ba. Sannan magana a ce Gwandu ta yi mamaya ko ta yi wani abu, jihar Kebbi muna da local government 21. Gwandu tana da local government guda 10. Argungu tana da local government guda huɗu. Yawuri tana da local government guda uku. Zuru suna da local government guda huɗu. Sannan local government ɗin da in ka diba su gaba ɗansu na waɗancan na yan da gaba ɗai, ka ce ka raba su gaba ɗai, ba su kai yawan na abin ga yawan mutanen Gwandu ba. Amma abin da nika son ha gano, in ma akwai ƙabilanci, to ba daga 'yan Gwanduna ba.
To daga ina yake?
Su waɗancan na sauran emirate za su iya haɗa kansu, saboda da yawa ya an ka hito takara suna da waɗanda ka iya tsayi tun da primary election, kaka je suna cewa sun jaye ma 'yan Gwandu, sun jaye ma 'yan Gwandu. Magiyanci yanzu ka diba ha gani, da an ka to 99, da an ka dawo da demokuraɗiyya, da Adamu Aliero da marigayi Bello Kaniyal su sun kai takara, wanga na PDP, wanga na APP. Diba ha gani, duk 'yan Gwanda, sauran sun ƙi towa a fafata da su. Sannan in ka komo 2003, da Adamu Aliero ya ce second tenure, shi ma ya kaura da shi da Sama'ila Sambawa. Sama'ila Sambawa dan mai yamana, Aliero dan Aliero na, duk yan wuri guda ma na suke abin sun ka fafata. Haka na aka koma towa again 2007, an ka fafata da Sa'idu Ɗakin Gari da Abubakar Garo Malam da Faruku Bello Gonja. Kaga wanga na Ɗakin Gari yana PDP, Abubakar Malam yana DPP, Faruku Bello Gonja yana NNPP. Su ma haka sun ka to sun koma bugawa, duk yan Gwanduna. To abin da annan jam'iyya ta haƙarfi a ƙirga, inda gaskiya na lamarin da ana so a yi shi, wallahi muna ɗauko wata jam'iyya ko a kana in dai wannan abu an kasa da zuciya. To amma mutane na waje ka diba mana waɗannan abubuwa, saboda 'yan jihar Kebbi mahiyanci duk wanda ka ga yana ta ƙoƙarin wannan sai nashi sai nashi. Mu kuma ta mu gwagwarmaya ko abin da muka fata, kowa da ƙane ka iyawa suna gida guda, in dai za su kawo mu 'yan jihar Kebbi ci gaba, wallahi mun son Allah ya ba su mulki. Mu babu ruwanmu da magana a ce yayo da Argungu ko Zuru. In ma daga wata jiha ka to ka zama ɗan jihar Kebbi, ya Allah ya baka dama kana iya mutanen jihar Kebbi adalci, Allah ya kawo su.
To baya ga wannan, bari mu kalli kamun ludayin shi wato mai girma shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Ko da a gurguje.
A gurguje, ba mu da ma lokaci, domin na san masu kallo zuwa yanzu sun kagu domin shigo a cikin shirin su masu ba da nasu guduma. Musamman ma na san mutanen jihar Kebbi suna da ababen faɗa dangane da abin da Zaidu Bala Kofa Sabuwa ya faɗi a cikin tattauna ta. Ya kake kallon kamun ludayin?
To yanzu kamar da kace kamun ludayin shi Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, shugaban ƙasa, tun daga rantsassai jaye tallafin man fetur ɗin, tun daga nan an fara samun matsala, saboda ɗan Najeriya bai da abin da an riƙe da shi wanda a saura ya ɗan ji sassaci ga rayuwa ta irin harkar tallafin man fetur. Yanzu na baka a samu in ka fita sai ka yayaci gidan mai kila 100, za ka iske kowane gidan mai ka iske mota fiye da 100 ta sha mai, amma mota 10 ba su yi full tank ba. Kaga wannan abu, kaga da harkar man fetur, tsakani da Allah babu yadda za a yi talaka ya ce ya ji daɗin wannan.
Yanzu musamman ma mu da aka faɗi muna noma kere muna noma. Noman gara muka yi da hoto muka noma. Umar, yanzu inda an ka hito, inda noman da nika kullum ina shan sama da jirka mai galan 5, amma yanzu inda zan aiki ban wuce inda nika shan rabin galan. Saboda ka ga wannan abu na harkar heto, duk abin da shugabannin Najeriya za su yi, in dai talakan Najeriya bai samun mai cikin sauƙi, to tsakani da Allah wurin nan kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Sannan abin da muka kira da shugaba Ahmed Bola Tinubu, a buɗe boda a shigo da abinci. Najeriya akwai ƙarancin abinci saboda dalilin da ta ƙasa.
ƙasa kake magana Ai an buɗe ta ruwa.
To ta ƙasa ma da ko ina a buɗe a shigo. Umar, tun lokacin da gwamnatin da ya gada ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta rufe boda, an ka ce mu ci da ƙasa da abinci. Umar, ba a iya ci da ƙasa da abinci, dole duk ƙasar da za ta rufe boda sai ta wa 'yan ƙasa tanadin abinci wanda suna iya shekara 5 suna amfani da shi cikin ƙasa, sannan a ga kamun da yin wannan taya. Umar, kaga harka abinci ita ma talakan Najeriya in zai sayar abinci sai ya wayoyi Allah. Sannan gashi babu ƙarancin kuɗi ya yawa, darajar naira ta kare. Tsakani da Allah wannan wuri tsakani da Allah ta yi shugaba a samu Ahmed Bola Tinubu tana buƙatar gyara sosai. Kuma abinda mun ka ƙara ba mun ka ƙara ɗaya uzuri, mun ga da cewa yanzu ba a ko kai shekara guda ba, amma an yi kusa. To dariya nan da ya ce 'yan Najeriya za ta su yi nan da shekara guda, muna son mu gane ta, saboda an sha bugun mu can baya a ce za a yi dariya. Amma tsakanin da Allah Umar, ɗan Najeriya abin da ya kaso ya samu maheto cikin sauƙi, ya samu tsaro, ya samu tituna mai kyau. Umar, in dai ɗan Najeriya na samun tsaro, cin kasuwannin ga da har muna yi na ƙauye babban arziki na gare mu nan, na arzikin ƙasa ka ƙara tsayuwa, don shi talaka bai da babbar sana'a da ta wuce abin. In ga tsaro, talaka ya ce gona ke noma. Umar, shi ma wannan ba ƙaramin ci gaba na ba. To waɗanda abubuwa gwamnati Asiwaju Bola Tinubu tana ta yi hawainiya gare su. To shi yasa kuma muna son mu gani za a yaƙi cin hanci da rashawar sosai, saboda an hito da wasu abubuwa waɗanda shugabannin sun ƙirƙiro ma kansu na more rayuwarsu da jin daɗinsu. To su waɗannan muna dibin su mu gani da cewa in sun ka ɗanɗana sun ka ji daɗi, to za a watsa ma su talakawa, saboda an ce an ba albasa ruwa a zanka tuna yalo.
To za ga tattaunawan ka, bari in koma kama da Umar, wani tsokaci za ka yi akan dogon tattaunawan da
Yawa, to abin da nake so in kara akan zantukan shi Zaidu Bala Kofa, gaskiya yana da kyau a riƙa samun 'yan jam'iyya su riƙa fitowa suna faɗin gaskiya, domin misali ka kalmashe abu kamar naji ministan yaɗa labarai Idris Malagi ya fito ya ce za a daina yin ƙarya don kare gwamnati. Kaga wannan kamar wani sabon salo ne yanzu, kuma ka ƙara tabbatar da shi cewa ko da jam'iyya ta ke mulki, idan ashe na ga wani abu da ba daidai ba, zan iya fitowa in faɗa ko in bayyana kuma ko in ce a ƙara himma. To wannan ba faɗuwa ba ce, amma yawanci mu a siyasar mu ta Najeriya sai muka ɗauka faɗuwa ce ka fito ka ce jam'iyyar ka ta samu matsala ta waje kaza, don haka a fito a gyara. Irin wannan abu da Zaidu ya faɗa gaskiya abu ne da ake matuƙar buƙatarsa, kuma za mu so mu yi kira ga 'yan siyasa duka da su rungumi wannan, ba kawai duk abin da jam'iyya ta dama haka zan sha ba, ko ya dace ko bai dace ba. Tunda ka ce muna da ƙarancin lokaci, ina jin watakila talikin da zan takaita kenan, ya ka buɗe layuka kila watakila.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar mayo kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Ba tare da mun je hutu rabin lokaci ba, ga lambar na aka kwatan talabijin ɗinku, za mu buɗe muku layi kai tsaye tun da lokaci ya riga ya tafi. Ga ma kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? To Malam Usman, barka da shigowa, ina gudumawar ka cikin abin da muka tattauna?
Gudunmawa ta, na ji babban bako yana kwatanta Kebbi wajen alhazai da Kano. Wannan sun dan bani sha'awa ganin ya kwatanta ta da Kano, sai na ce to amma dai duk da haka dai Kano tana gaban su da yawa.
Ai ya yadda.
Abin da ya sake jan hankali na kuma na biyu, sai na ja sake kwatanta kuma shari'a ta Kebbi.
Na'am.
Sai nake ganin kuma kamar ta ɗan kwatankwaci da ta Kano ita ma.
To.
Tunda na ji ina zance insha Allah za su nasara a kotun koli da suka je. To tambayar da nake ban bako, to a kotu ta farko sun yi nasara ne, a kotu ta biyu sun yi nasara ne, kotu ta uku suke jira yanzu?
Sun yi nasara a kotuna biyun nan gaba ɗaya, kotun sauraron ƙarakin zaɓe da kotun ɗaukar ƙara.
Eh, to kaga tafiyar mu ɗaya kenan da su da Kano. Mu ma muna sa rai insha Allah Kano za a tabbatar mana da za a da yadda muke so, ko da ganga babban bako da muke so.
A'a, Malam Usman, ka riƙe ra'ayin.
Ya ma gane ai, tun da shi Malam Usman ai jam'iyyar APC.
So Muna godiya. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
To, wa alaikum assalam, barka dai da wannan lokaci.
Ina da Abu Fata, barka da rana, barka da wannan lokaci.
To, barkan ka dai.
To masha Allah, ina ma babban bako barka da wannan zuwa gidan ya barka, Allah ya kuma da shi gidan shi lafiya.
Na'am, yana amsawa, alhamdulillah.
Kuna tare da Habu Oga mai kantin sauƙi dabai jihar Katsina.
To, barka da shigowa, ina gudumawar ka cikin shirin?
Masha Allah, ni na san Zaidu ido da ido, na san shi ma ya san ni, duk da kila zai iya manta duk da ke da taro a Malumfashi na ƙungiya.
Na'am.
Ƙwarai da gaske, to an yi taro na ƙungiya kuma taro kuma ya yi albarka, kuma gaskiya akan dai irin abubuwa da suke tafiya na ƙasa, to ba abin da za mu ce sai san barka. Akwai abokin shi ma wanda yake bayan nefa shi ya ce yana miƙo gaisuwa, ina gaishe shi da kyau da kyau, ina da gaisuwa.
To, yana amsawa.
Duk da Allah ya miƙa wa bako cewar kuma an ba shi wani mukami a gwamnati, to ya kamata ne da muka san shi da kamanta gaskiya, to da Allah ya annabi a kamanta gaskiya kuma a jagoranci yadda muka sanka, yadda jama'a za su je su ji su ce lalle wannan koda shi ma gwamnan ya samu ya riƙe, insha Allah shi ya za ta biya kuɗin sabulu. Sai kuma maganar sama da rabi, bako ya fara magana akan maganar gwamnatin shugaban kasa. Gaskiya ba a ci gaskiya wannan gwamnatin da ba sa magana ci gaba a cikin wannan gwamnatin da aka samu, tunda kaga farkon fara wannan gwamnatin da aka fara, an fara ne da mugun kulli. Kaga ko ana da irin wannan shugaban kasa, ko awa ɗaya ba a yi ba, ko minti 10 ba a yi ba, ya ce ya je tallafin man fetur. To kaga tun da aka je da tallafin wannan man fetur, talaka sun kuma da wahala a cikin shi. Ya kamata ne tunda suna cikin wannan gwamnati, a suna cikin gwamnatin adawa, to ya kamata a ce da su mika kokon ɓara mu ce da Allah su annabi a sassauci kayayyakin abubuwa yadda talakawa su samu sassauci. Allah ya koma mana da baƙo, Allah ya koma da baƙo gida lafiya. Ku tashi lafiya daga Abu Oga mai kantin sauƙi da jihar Katsina.
To, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. To, barka da yawa, ke bisa layi kuma daga ina?
Masha Allah, Malam Abdul Fatah Hassan, barka da yanzu.
Barkan ka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Hajiya Halima ne daga garin Gombe.
To, Hajiya Halima Ma'azu, barka da shigowa.
Masha Allah, gaskiya ina muku fatan alkhairi, jinjina da Masha Allah. Wato wannan babban bako tare da Umar Gombe abokin aiki, ina muku fatan alkhairi.
To, muna amsawa.
Sannan kuma ni kira nake da shi ga 'yan siyasa. Na farko ina roƙon 'yan siyasa su yi koyi da halin irin wannan bawan Allah, su zo suna faɗar abin da ya dace. Gaskiya wannan irin ra'ayi ne mai kyau. Muna kira da 'yan siyasa su zamanto suna koyi da irin wannan kyawawan halaye na shi da fitowa ka ɗaki gaskiya duk ɗacinta.
Na'am.
So muna muku fatan alkhairi, a tashi lafiya.
To, muna godiya Hajiya Halima daga jihar Gombe. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Muna tare da Aliyu Abu.
Daga ina kake kira mu?
Eh, muna tare da Aliyu daga Sokoto.
To, barka da shigowa mutanen Sokoto, ina gudumawarka a cikin shirin?
Daga Sokoto.
Ina gudumawarka a cikin shirin?
Na?
Ina gudumawarka, menene gudumawarka a cikin shirin?
Menene gudunmuwa ce mai Sakkwatanci lalle kuwa.
Na'am. To a sai ka rage sauti akwatin talabijin.
Yana da matsala.
Sai ka rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
Gudunmuwa ta tace a rage mana tallafin mai.
To, Allah sa saƙon ya je inda ya kamata.
Gaskiya tallafin mai, saboda tallafin mai yayi yawa.
To, muna godiya, Allah ka ɗauki.
A ba president shawarar Allah, in ba haka nan ba mu sake zaɓe.
To, ya haƙuri. To, ka dai je mutane su ka ji saƙon su ko. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Awo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam Hajiya, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Muna ma babban bako barka da zuwa.
To, yana amsa.
Tare da Umar Gombe da kai Abdul Fatah.
To, muna godiya.
Hajiya Salamatu, muna godiya ƙwarai.
Na'am.
Na ji bako ya yi magana a kan jihar su. To amma ban ji abin da ya ce ba a gwamnatin tarayya.
Na'am, yayi magana a ƙarshe ƙarshe.
Tarayya. Eh?
Yayi magana a ƙarshen jawabinsa, yayi magana, ita ce ma tambaya na ƙarshe da aka yi masa.
Yawwa. To shi kenan, ya yi magana a kan gwamnatin tarayya ko?
Eh, yayi tabbas.
Yawwa, da take cewa na ji ya duk nasarorin da abubuwan jihar Kebbi ke magana a kan shi. Ke aiwatarwa kai.
Na'am.
Baccin wannan kuma abin da muke so ne a gwamnatin tarayya, saboda APC duka ba inda bata shafa ba yanzu. Muna so ya shiga nasarorin gwamnatin tarayya wadda ta samu a yanzu.
To.
Saboda mu yanzu ko a jihar Kebbi duk ɗan bindiga ne suka matsa ma kowa, tsaro ne shi ne gaba. Kuma ban ji ya ce gwamnatin tarayya ta yi yarin ɗin wannan tsaro ba, ko kuma ga abin da take kaddamarwa akan tsaro.
Na'am, zai ba da amsan wannan tambaya.
Eh?
Zai ba da amsa, zai amsa wannan tambaya.
To muna son mu ji. Wanda ya ce nasa kuma shi gwamnatin ya aishe ta a hannun Buhari. Kuma jam'iyyar su ɗaya, amma kullum yana kuka cewar wai sun same ta a dani ko a mene ne, yawan ma sani ba. To muna son yi mamu bayani akan wannan.
Na'am.
Allah ya taimaka mana ya zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya.
To, muna godiya Hajiya Salamatu daga jihar Katsina, muna godiya sosai. Da farin baƙo ya wato cikakken tambayanta, amma kafin mu kai ba gaba ka dama ka amsa wannan tambaya, bari mu ɗauki wani kira. Na'am, assalamu alaikum.
Abu alaikum salam.
To,
Kuna magana ne da Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, muna tare da kai.
Yawa, kuna magana ne da Wanda Mando daga ƙaramin hukumar Birnin Gwari, jihar Kaduna, Najeriya.
To, barka da shigowa Monday Mando.
Na'am, ina gaida babban bako, babban mai gida na ne.
To, yana amsa.
Alhaji Zaidu Bala kuma Sabuwa.
Eh.
Kullum muna tare da shi a Facebook a koda yaushe.
Na'am.
Na san babban ɗan kuma ne, na san dan adawa ne cikakke.
Na'am.
Yawa. Allah ya taimaka, ina gaskiya ina matuƙar jin daɗi, ina kallon tashar Kaftan TV yanzu sai na ga labaran da yake bada na kuma gane haka ɗin gaskiya ne. Yawa, sai dai abin da ɗan gyara kaɗan da nake son ɗan yi mai ko kuma ce ɗan tsokaci ko kuma ce ɗan tunatarwa. Shi ne a maganar gaskiya duk maganganun da ya duka duk gaskiya ne, amma abin da ya kamata ya ɗan ƙara ƙarfafawa kuma ya duba shi ne ɓangaren tsaro.
Na'am.
Domin wallahi mu da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari.
Ba sai ka faɗi ba.
Duk wani wanda zai gaya maka cewa tsaro a arewacin Najeriya, wallahi ba abin da muke buƙata a Najeriya ko Bola Tinubu ko gwamnoninmu na arewacin Najeriya su yi mana da ya wuce tsaro.
Gaskiya ne.
Muddin har aka samar mana da tsaro a ƙananan hukumomin nan, wallahi ko a jihar ko a arewacin Najeriya, wallahi arewa ya gyaru.
Na'am. To, wannan haka yake Monday Mando, muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawwa, babban matsalar muke na tsaro, don Allah a duba.
To, wannan haka yake, muna godiya ƙwarai.
Ina mai fatan zai koma gida lafiya, Allah ya
To, yana amsawa. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah, ina maka gaisuwa da kai da Bala da kowa sabuwa.
To, muna godiya, wa ke bisa layi?
Da kuma Umar Gombe.
Na'am.
Tana magana da Malam Maudujiya daga Lakwaja.
To, barka da shigowa mutanen jihar Kogi.
Barka, ina muku gaisuwa, ina muku gaisuwa sosai sosai.
To, muna godiya. Menene gudumawar ka a cikin shirin?
Amma gudunmuwa na, yadda Bala zai da yake mai faɗin gaskiya, to ministan shari'a ya kamata shi ma a bincike shi da kyau.
Na'am.
Na Buhari.
Abubakar Malami.
To duk shari'o'in da an kai lokacin waɗannan gwamnonin da an kai ta kinafa, a kama a saki, a kama a saki, da shi gwamnan Zamfara da namu wasu kudu da shi na Niger da na Kaduna, duk a zamanin su ne wannan abu ya farko. Shari'o'i ba su yi kyau ba, kuma tsaro da yi kyau ba, da su wa'ancan ma masaran masu tsaron
Wanda suke riƙe da makamai na baya ya kamata su ma a bincike su, a gurfanar da su a
To muna godiya ƙwarai da gaske. Gashi ya ɗauko ya kwararo bayanai, ga kuma an samu matsala ta sadarwa. Masu kallo, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba da kiraye kirayen ku, bari mu ba wa Bala Zaidu Ƙofa Sabuwa domin yin tsokaci akan tambayar da ita Hajiya ta yi masa kafin mu koma ga sauran kiraye kiraye. Zaidu Bala Ƙofa Sabuwa, ka ji tambayar da ita Hajiya Salamatu daga jihar Katsina ta yi maka dangane da ababen
da yanzu a na ji kiraye kiraye da yawa zaka ce Ji kiraye kiraye da yawa.
Yawa. Kafin kiraye kiraye su ɗauki magana ita Hajiya Salamatu akan daidai wannan gaba, saboda tambaya ce ta yanzu ka bayyana wa duniya irin ayyukan da ita wannan gwamnatin tarayya ta kawo wa Najeriya daga hawanta zuwa yanzu. Sannan kuma wajen batun maganar harkar tsaro, menene ita gwamnatin tarayya ta ba da gudumawa a wannan jiha da ka fito da kuma jihohin da suke tare da ita?
To alhamdulillah, kamar yadda an ka faɗi kuma, harkar tsaro a Najeriya, shugaban ƙasa da ya to Asiwaju Bola Tinubu, ba a cewa bai yi komi ba. An ɗan taka rawa ko da abin dan ni kaga yanki na da na hito, na ce masu yi noma kuma an kai musu jami'an tsaro, kuma kasan da kaga jami'an tsaro kasan na gwamnati tarayya na. Sannan Zamfara ma abubuwan suna tafiya, an ɗan samu ragewa wasu wurare, wasu wurare an samu karuwa. Sokoto ma haka nan. Kai magana harkar tsaro, tsakani da Allah, in mun kai to mun ka ce mai magana kan harkar tsaro, za mu ce lokacin ga gaba ɗaya. Harkar tsaro tana buƙatar a ƙara taimakawa, a ƙara taimakawa mutane da harkar tsaro, musamman ma shi Mande Manzo na Birnin Gwari da ya magana. Yanzu ai babu abin da muka fata, tun da su yanzu su adda jagora, tun da su adda dakarin Birnin Gwari, shugaban ƙasa, tun da sarkin Birnin Gwari da kai ne ya bashi wannan sarauta, kuma ana nuna jarumi wanda zai shiga a yaƙi. To kaga ba shi ne aka ce wa sojoji dakarun sojoji ba da sauransu. To kaga ya kamata a ce yana hawa irin ƙarancin nan da sarki ya yi mai, ya zama da cewa al'ummar Birnin Gwari suna cikin waɗanda sun ka ji daɗi. Kuma ba shi ba, ba wai magana a ce harkar tsaro ba, jihar Kebbi ta yi yarin, Zamfara ba ta yi ba, Katsina ta yi, Sokoto ba ta yi ba, dole gaba ɗaya sai jihohin da an ta yi gaba ɗaya. Kai wallahi bari in gaya ma, mu ɗaya magana son kai da son rai, harkar tsaro in ana so a kawo ƙarshen ta, shugabanni sun ma hi mu sanin yadda za a yi a kawo ta.
Kwarai da gaske.
Na an ka ɗauka airport da Abuja aka kai shi Kaduna.
Jihar Kaduna.
Wata 3 an kai ana biya hanyar nan, ko ɗan kaza ba a taɓa kashewa ba hanyar nan. Ka diba a gani, in ka ko ni dare kana iya bi Abuja zuwa Kaduna lahiyar kalau. Akwai kuɗin da duk za a wa titunan Najeriya haka nan, a samu su jami'an tsaro, a yi a ɗauki ƙwararri, a ɗau masana. Duk abubuwan da gani, makaman da aka shigowa, ai ba sama ɗaya aka jeho su ba. In ma sama aka jeho su, mu tsare sararin samaniya mu. Waɗanda aka biyo a ƙasa da basuna da motoci, a sa cikin ɓoye. In kayi girma kamar ni, ka biyo ka kawo saurare da na'urori na cikin ƙarƙashin ƙasa na titi su tona ma asiri, a buɗe buɗinka a diba a yi da sauransu. Amma yanzu da mutum ya biyo an ka tare shi ɗan sanda, kana kallo ne ka ga wulakantacce, sai ka ce a ni na wane kaza ka ni za ka tsaye suwa. Babu ma magana, babu ni na wane, kowa biyo a tsaya a bincika. Wallahi bari in faɗa ma Haji Umar, da za a tsari ɗaya titunan mu da aka bi na Najeriya, motocin da kaucewa a yi binciken kwakwaf, wallahi ko ta nan harkar tsaro na abin. Duk makamai da kana gani, wasu ga mota na aka kamo su, wasu ga masuna, saboda in ma ana tuwa da su sama kalila da, saboda muna da ma muna iya tsare sararin samaniya mu. Najeriya komai muna iya yi, mutum ɗaya ba ya yi a samun rai Najeriya, babu abin da ba ya yi. Saboda harkar tsaro da ha gani abuna wanda ka buƙatar lisahi sosai. Kuma yadda shugabannin da sun kai mana alƙawalin za su kawo wanga abu, don Allah don Annabi su yi tsaye a ɗaya harkar ƙabilanci, a kawo harkar tsaro, sannan mu gano mu sa kishin ƙasar mu gaba, sannan manyan waɗanda adda madahun iko abin tauye na ƙasa, shi kuma na ƙasa ya gano da cewa ana mulki ne. To kaga abubuwan sai a tafi daidai, mutum ya samu. Yau ka diba a gani, na tabbata Abdul ko kai yau ba ka iya kai ɗanka makarantar da kai ta gwamnati. Eh, gashi nan ka diba a gani, wanda abu ya zama ruwan dare ga duniya gaba ɗai. To shi ya samu a ganin da cewa waɗanda abubuwa sai an tahi a yi tsaye. Kuma kamar yadda na faɗa ma can baya, ka san jihar mu ta Kebbi da nima magana, an samu tsaro aini ta wadda ta Nasir Idris Kauran Gwandu. To abin da nika son mutane su gano, akwai waɗanda ha ganin da cewa siyasa ta jihar Kebbi in ba da su ba ba ta yi.
Sai Allah ya kaddari, Allah ya kawo Nasiru Idris Kauran Gwandu kuma ba da hannunsu ba. Suna bugun gaba ko sun kawo Sa'idu da su aka kawo Atiku Bagudu. To yau aya ta sauka, Nasiru Idris Kauran Gwandu ya zama gwamna ba tare da hannunku ba. Kuma Nasiru Idris Kauran Gwandu suna ya ɗauka masu gidaje ne dai ya haye musu bauta bisa ga kowa jihar Kebbi. Amma da ya tobe da abu sai sun kai gefe sun haƙa da shi ɗai da yake yana da zuciya mai kyau, mutum na wanda ya bauta mu al'ummar jihar Kebbi. Nan kai ka san sunan da ba aka kira ne Nasiru mai shiya. Jama'a da rai gaba ɗaya tun da ya tashi haka mu'amalar jama'a, shi gaba ɗaya haka ya tashi da harkar jama'a, cikin harkar jama'a. Wallahi bari in faɗa ma, duk abin da aka gare in bai tura hannu ne aljihu ya rabe shi ba, bai ko jin daɗi. Shi yasa ya hori duk wanda ya ba muƙamin siyasa ko kai awa, duk abin da ka samu in baka alheri, wallahi ya ce yana sauke ka.
To.
Na'am.
Wallahi.
To amma bari ma wata tambaya daidai wannan gaba. Ana ya batun ci gaba da aikin da gwamnonin baya suka faro a jihar Kebbi. Ana kokawa da wannan cewa ayyukan da Adamu Aliero ya ɗauko ɗakin gari ya yi watsi da su, wanda shi ma ya ɗauko Bagudu ya yi watsi da su. Ban san yanzu ya ake.
Wannan mun yi magana a kai ka shigo, wannan duk ya ɗauke na kowa da ya Nasiru Idris Kauran Gwandu ya tara kai ya kwasa gaba ɗaya.
Na kware da gaske.
Gaba ɗaya.
Da wannan abinda nake so mu koma baya mu kalli a jihohi da ɗazuwan da baka iya taɓo su ba, musamman a siyasa da ta taɓarɓare, musamman ko kotuna da ake ta zuwa. Waɗannan ababe me yasa ba ma jin su a kudancin ƙasar nan, sun fi kyamari a arewacin ƙasar nan?
Wato kai kuwa sani ba ko kudu ana yiwa, saboda kudu sun ka samu asali ba.
Eh, amma namu ya fi kyamari.
A'a Alhaji, tun daga halakar su Amaechi da mun ka fara gani, tun da mun ka fara gani abubuwa waɗanda sannan da an shi an shan kujerun nan lokacin da Asiwaju Bola Tinubu na jagoranta AC. Gwamnoni na nawa na kudu an ka anshi an ka ba jam'iyyar AC. Wato waɗanda abubuwa ka sani suna faruwa ko ina. Yanzu nan Zamfara ba an she jam'iyyar APC da ta ci mulki ba, an shewa ba an kai an ka ba PDP lokacin da an ka ba Bello Matawallen Maradun.
Kwarai.
Amma ga duk ba a faɗi, amma mu musamman tun da ni kaga ɗan APC nake, an yi ganin laifin jam'iyyar mu ta APC. Saboda duk abin da PDP ta yi ba a ganin laifinta. To dan na nika son mu gano a bar rama gayya da hushi. A bar rama gayya da hushi.
Na'am, ƙwarai da gaske. To masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun jin da tattaunawa take kasancewa tare da Zaidu Bala Kofa Sabuwa, wanda yake shugaban wato Muryar Talaka na ƙasa gabaki ɗaya, kana kuma mai taimakawa wato gwamnan jihar Kebbi, wato musamman akan ɓangaren abin shafi rediyo da kuma talabijin, tare da shugaban sashen Hausa kuma abokin aiki Umar Muhammad Gombe. To a gurguje, a Malam Umar, barin dawo gare ka. Har yanzu dai zan so a ce kayi tsokaci dangane da batun maganar tsaro ɗin nan da yayi da kuma tambayar da Hajiya Salamatu ta jefo dangane da cewa menene gwamnatin tarayya ta yi a cikin waɗannan watanni 6 ɗin, musamman ma wanda za a iya cewa harkan shari'a ya sa ta ɗan koma baya, an ci gaba da sauraro, ina aka dosa da dai makamantansu.
akan haka. Wato harkar tsaro, kamar yadda masu maganganu suka yi da shi babban bakon namu na yau, kusan abu ne da shi ne ma babbar tarnaƙin da ke damun Najeriya a yanzu, wanda kuma dole ne shugabanni su tashi su yi wani abu domin kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro. Zaidu ya ba da misali da lokacin da aka ana gyaran wannan babban filin sauka da tashin jirage na Abuja, An maida shi Kaduna, amma sai aka samu babu duk wani harkar rashin tsaro akan wannan titin ya kare, saboda manya na bi su tashi.
Na birnin tarayya.
Da haka kaga kenan ashe idan za a iya gyarawa za a gyara. Da haka wannan kira ne dai ga gwamnati ta san cewa babu wani babban ƙalubale da a yadda muka taso, idan birni ya gagara to ƙauye ake zuwa a fake, saboda can ne gidan tsaro, ba wata matsala ba komai. To amma yau sai ya zama a ƙauyukan ma matsalar tsaron tafi yawa. So idan ɗan ƙauye bai je ya ci kasuwar ƙauye ba, bai kuma yi noma ba, to bai kuma zauna lafiya ba, to ta ina za a samu zaman lafiya a gari? Don haka wajibi ne wato a dawo da waɗannan a maganar tsaro a ƙananan hukumomi da ƙauyuka kafin a yi maganan wato samun zaman lafiya a birane. Domin ko a nan Abuja na ga jiya hukumar babban birnin tarayya ta fidda sanarwa, ta ce yanzu Abuja ma na cikin garuruwa mafi haɗari na 'yan bindiga wanda za su iya sace mutum.
In aka kwatanta da baya, Abuja na cikin garuka mafi haɗarin zama don yiwuwar a sace ka. To kaga kenan ashe abubuwan
To bari koma ga shi bakon namu.
To yanzu magana gara Umar yayi sai ta tunanin wani abu. Najeriya ta shahara wajen kawo tsaro a ƙasashen duniya. Akwai ƙasashen duniya irin su Liberia, Saliyo, tsaro ya taɓarɓare gaba ɗaya ƙasashen. Jami'an tsaron mu na Najeriya aka kwasa aka kai can sun haka kawo tsaro. Kuma duk yadda dabarun da an kai, akwai masu kawo, amma jami'an ga na tsaro manya manyan su, Alhaji, sun to duk sun arzita kansu. Mu koma magana ta gaskiya, yau kowane su da ya kai ga wuri, in ya te gare su za ka ga duniya sai gare su, za ka ga Abuja su adda kayayyaki. Muna da kyakka ga gwamnan soja ko wani mai mukami na soja ka wuce ga wuri a ce ga nashi duk wanda, amma yanzu ga sunan kowane abin zamba ban kazanta ko aka. Kuma in an hakoma harka da jami'an tsaro na 'yan sanda da na sojoji da haɗaka an kai aka kwasa aka kai Liberia, aka kai Sierra Leone da sauran wasu ƙasashe. A ce Najeriya na iya zuwa wata ƙasa ta kawo tsaro, amma a ce mu ba mu iya ba da tsaro, abin kamar irin abin gana na man fetur, mu hidda man fetur mu kai wasu ƙasashen duniya su tace wai mu sau. To duk waɗanda abubuwa na da aka da cewa kamar shugabannin ba su ko sa ana mulkin
Kasancewar lokaci yana ta hararo, muna da minti 3 ne kawai rage mana cikin shirin. Yanzu bari mu yi da mu jihar ta Kebbi. Yanzu menene babban abin da kusa a gaba domin kawo ci gaba ma al'ummar jihar Kebbi? Menene kuma albishirin ka gare su?
To alhamdulillahi, jihar Kebbi ta muta ta 'yan jihar Kebbi gaba ɗai, kuma inda mun ka ci sa'a mun haƙara gode mu Allah. Shi gwamnan mu da Nasir Idris Kauran Gwandu, duk wanda ya gwamna jihar Kebbi mai gida ne na, tun daga Abubakar Musa Garkuwan Yawura har zuwa Adamu Aliero, zuwa Sa'idu Ɗakin Gari, zuwa Abubakar Atiku Bagudu, duk masu gidaje ne na. Don haka abin da nika so gare su, kada su ware ge su taho, ƙofa buɗe take, su ba mai girma gwamna shawara yadda za a yi a kawo ci gaba, saboda da Nasir Idris Kauran Gwandu yana mutunta kowa, ko ɗan ƙaramin yaro ya wuce sama haya, da Nasir Idris Kauran Gwandu na mutunta shi. Shi yasa har gani ka ce ma samun irin da Nasir Idris Kauran Gwandu ga al'ummar jihar Kebbi babban ni'ima ta ga al'ummar jihar Kebbi. Sannan wa'azi ya sauka, masu ganin cewa siyasar jihar Kebbi in ba da su ba ba a yinta, Allah ya kaddara an yi ta kuma ba tare da su ba. Abin da nika so, su dawo. Duk wani abu da aka ji, waɗannan da hukuma gehe suna iza su, su ba su da aiki ba illa su iza su. Akwai wani ɗan siyasa mu wanda a ƙwararre jihar Kebbi, ana ce mai Honorable Umar Washayadigi, shugaban ƙaramar hukumar mulkin To ɗan PDP na ƙwarai na hakika.
Yakan shigo gidan.
Ana gama zaɓe shi ya hito na farko ya ce yana ba jam'iyyar PDP da ɗan takarar ta Janar Aminu Banda shawara kada su te kotu. Shi da kai ne ya san ba su da hujja, kuma ya hito ya faɗa wa duniya shi bai goyon bayan shari'a, don ya riga ya san abin da an kai tsakani da Allah an kai shi. Zaɓen jihar Kebbi ba ɓoye na wurin da an ka ci zaɓe, saboda shi ya ga ya yi zaɓe ƙaramar hukuma ce, mazaɓa ce, PDP ta ce mazaɓa ce, ruhuna ne da ya yi abin ya gani, kuma an sama PDP sakamakon. Akwai wuraren da sun ci zaɓe an ba su, amma wanga ɗan takarar da aka kawo jihar Kebbi na kowa na gaba ɗaya, na ɗan Gwandu Emirate na, na ɗan Yawuri na, na ɗan Zuru na, na ɗan Argungu na, gaba ɗaya ya gami ya riƙe kowa.
A gurguje, menene albishirin ka cikin minti 1 ga al'ummar jihar Kebbi?
To albishirin da zan ba al'ummar jihar Kebbi, da Nasir Idris Kauran Gwandu insha Allah zai mai suwa mana birnin Kebbi kamar wasu sassa na Abuja. Sannan da manyan biranen mu su ma irin Zuru da Yawuri da Argungu, su ma za su ga abubuwa na alfanu waɗanda su ma za a goga da su kamar manyan birane irin su Zaria da su Gombe.
Sai muna godiya. Masu kallo, duka duka nan zamu da taron shirin a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdulfatah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma bakin nawa, ko da ce bakon nawa Zaidu Bala Kofa Sabuwa, inda kuma abokin aiki shugaban sashen Hausa wato na Kaftan TV Umar Mamir Kumbe ya taya mu gabatar da shirin. Da haka zamu da tabarman shirin, sai kuma gobe idan Allah kai mu da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin, tare da fatan zamu ni cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin wa alaikum assalam.